Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. Kamar yadda aka sani, a bayan Allah suna ta yin karatu, suna tuturowa iyayen da ya sawaka kuma iyayen da mutane suka iya. Amma akwai wasu 'yan matsaloli da muka fara fuskanta, waɗanda akwai waɗanda ba sa yin karatun da kyau. Kuma duk wanda zai karanta Alkur'ani ya sani cewa magana ce ta Ubangiji. Idan ka saba da harfi ɗaya, ka canza maganar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa a littafin sanar Alkur'ani. Saboda haka muna roƙo ga waɗanda suka san cewa ba su iya karatun nan ba ko kuma ba su iya ba, dan Allah da Annabi kada su yi, kada su turo mana. Saboda mu idan suka yi suka turo za mu posting. Dalili ko shine kada mutum ya turo a mana kuma ya gaba ya posting ɗinsa ba zai ji babu daɗi. To kuma kaga idan ka yi kuskure, mu ma mun yaɗa kuskure kenan. Saboda haka idan mutum ya san bai iya ba ko kuma ba zai iya yin karatun ba, to ya haƙura ya mana fatan alheri, duk muna tare. Sannan magana ta biyu, akwai mata waɗanda suke sa niqab su rufe fuskar su. Ba mamaki wasu matan aure ne. In dai kin san ke mata aure ce, ba ma buƙatar karatun ki, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ba ma buƙatar abin da zai kawo mana matsala. Sannan idan ba mata aure wace ba, in dai kina so mu san karatun da kika yi, in kika rufe fuska ba za mu gane irin karatun da kika ba, kuma ba za mu gane in ma kin kuskure ba za mu gane ba. Saboda haka muna so ga waɗanda suke rufe fuskan nan su riƙa buɗe fuskar su, amma fa banda matan aure. Ko mata aure za ta rufe fuskar ta, ba ma buƙata ta yi haƙuri, ballantana ma a za ta buɗe fuskar ta. Wannan kenan. Sannan mu sani cewa wannan gasar saura kwana 4 mu rufe karɓar duk wani karatu, saboda sati ɗaya ne dama muka sa. Sati ɗaya muka saka, yau an yi kwana 3, saura kwana 4 mu rufe karɓar duk wani karatu. Idan Allah ya kai mu ranar satin za mu rufe, sannan za mu shiga tantancewa. Idan muka shiga tantancewa muka gama, za mu faɗi ranar da za mu yi final kuma a ba da kyaututtuka insha Allah. Sannan har yanzu ƙofa buɗe take ga waɗanda suke ganin za su iya ba da gudunmawa ta abubuwan da za a bawa mutane wanda suka ci wannan gasa. Ƙofa buɗe take, saboda har yanzu muna samun a gudunmuwoyi daga wurin mutane wanda za su bayar domin ba da kyauta ga waɗanda suka yi wannan karatu. Kuma yana tabbatar muku da cewa insha Allah ko ya ma mutum ya karatun nan, inda ya turo, to muna kyautata san cewa insha Allah zai dan samu wani abu na kyautatawa in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode.
Ka ƙure sanin masana al'azizu, sannu sannu sarkin daɗi lazizu, lafiya da haikawa mazu mazu, ƙadarin irada kake mahfuzu, mammadal mada kai kaɓarar da shirka, sha karatu a gaibu ake ganinka, zahiri idan ka ga dama abinka, shi yasa na ce ko ta ina akwai ka. Ran kiyama nake kallo kasidi, kai shiga ta ƙasaita mahmudi, mala'iku 70,000 masu gadi, kuma agun isassu ke ɗaura siddi, la sharika annabi ba nabiyunka, mizu mizu rangwaza ɗaba ɗaba, duk halitta babu kwatankwacinka annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Kannywood Radio.